Na ce to gashi nan kamar yadda kuke gani, First Lady Katsina Hajiya Zulaihat Dikko Radda ta zo wajen buɗe shagon diyarta Aminatu. Gashi nan dai kuna gani manyan mata, matan gaunoni sun zo wannan shagon, suna ganin abubuwa daban-daban, abubuwa daban-daban a wannan shago. To kun gani Amina diyar gauna ko gwamna ake cewa, ga ta nan dai ta buɗe babban shago. To su ma basu zauna ba, aka ce mai nema yana tare da samu. To su ma suna ƙoƙarin ƙara neman samu. To gashi nan dai kuna gani su FMK duniya ce sun zo sun haɗa duniya a nan su ma. Gasu nan dai kuna gani mutane an cika sosai, masha Allah. Minar Shis Gift Gallery. Kun ji sunan wajen dai. To ga ta nan dai kun ganta, Amina da kanta tana tallata kasuwancinta, tana siyar da su turaren wuta, akwai abubuwan shaving na maza da mata, akwai na gyaran gashin maza da duk. Kun ji an ce gift, duk wani abin da zaka siya domin ka ba ma wani ya ji daɗi ya so wannan abin, to wai zaka same shi a wannan shagon nasa. Ko biki za a yi, idan kana tunanin souvenirs me zaka raba wa mutane, idan ka zo shagon ta zaka samu wannan abin da kake so ka raba wa mutane da zaka raba a wajen biki. Duka tana sayar da ko ma menene wai na rabawa a wajen biki, suna, waye waye. To shine abin da take so ta sayar, shine take sayar da shi a wannan wajen. Ga ta nan a nan ta sha wanka, shirin tafiya buɗe shagon ta kenan. Nan lokacin da za a buɗe shagon kenan, da ta gama shan gayunta za ta je ta kalla. Ga ɗan uwanta, babban yaron gwamnan Katsina kenan, wanda aka bashi sarauta kwanaki, gwagware ko. To ga gwagwaren nan da shi da gwagwaren abokan shi, gashi nan kun gani su ma sun iso wajen taron. Ga su nan kun gani su ma sun sha hula mai ɗauke da sunan shagon nata domin mara mata baya da nuna farin cikin su. Ga su nan kun gan su haka nan, yaran manya ko za a ce. To yaron gwamna da abokan shi gashi suna gaishe da iyaye, suna gaishe da sauran matan gwamnonin dai. To haka da su ma suna gani za su siya wa 'yan matan su da iyayen su gift, za su siya a wannan shagon. Nan mahaifiyarta kenan da jama'anta suna ganin cikin shagon. Ga sunan dai kun gani mutane daban-daban, kowa ya ba da kala, an haɗu an mara mata baya an zo gani. To Allah ya tabbatar da alkhairi, wanda fata za ku yi mata. To ga cikin wurin kun gan shi da kyau da kyau dai. Kai, Allah ka bani arziki. To ana ta kan magana, aka ce to gashi nan yarinyar diyar gwamna kenan, ita ma ta tashi tana nema kuma tana tallata shagonta da kanta. Balantana kuma wanda bai da shi ya ce ya zauna ya miƙe kafa yana jira sai dai a yi masa abubuwa. Kowa ya kama sana'a, kowa ya tallata hajarsa. Wannan mai purple gele ɗin nan matar gwamnan Niger ko Mina. Duk matan manya ne a wajen, kuma haka yawanci yaran manya ne. Akwai to abubuwan da ke wurin dai. To kuma menene dai? To me zan ce ma? To dai gashi nan dai kun gansu dukansu dai, masha Allah. Wuri kan masha Allah, wuri yayi kyau. Me za ku ce? Wani fata za ku yi mata? Kawai dai magana ake ta sana'a, kowa ya kama sana'a, kuma ka fara da kaɗan, insha Allah kai ma za ka zo ka riƙa, ka girma, ka bunƙasa. Da yawa suna cewa amaryar matan gwamna din, amaryar bata zo ba, waye ya tashi ya dawo, yaranta ba su zo ba, wai ba a kara a wannan family. Kun ji wani ina so na karanta comment, na karanta muku comment, amma gaskiya yau abubuwan dai sun yi yawa, na rasa daga ina zan fara. Kawai ce to bari dai da baki na, amma ana ta kan hayya hayya. Amma ko me za ku ce? Na ce to ai amarya tana Katsina, kuma wannan shagon a nan Abuja aka buɗe shi. To in dukan suka dunguma suka zo, za a ce sun watse sun zo akan buɗe shago, waye ya tashi ya dawo? To kuma menene, kowa ya ji da kansa. Mu dai Allah ya ba mu namu arzikin. Allah ya duk wani mai nema Allah ka buɗa masa, ka ba mu kowa sa'a da ikon nema, duka mu tashi mu nema na kanmu yauwa, shine dai kawai magana. Idan zaki yi sana'a, ki yi lissafi, ki yi sana'ar abin da mata suka fi siya, saboda kin san mata ko ba su da kuɗi sai sun nemi inda kuɗi yake sun siya abin da suke so. To kamar irin sayar da atamfa, make up, waye waye haka nan dai. Ita wannan dai kun ga gift, maza da mata za su zo su siya gift. To kowa dai ya nazari ya lissafin abin da zai yi sana'a, abin da zai sayar da shi. Ko fiye wata ne a gida ki fara sayarwa. Allah ya ba mu kowa sa'a, Allah ya tabbatar da alkhairi, ya taimaka ma kowa. Me za ku ce? Wani fata za ku yi? Wani shawara za ku bayar? Allah ya tabbatar da alkhairi dai kawai shine fatan kowa.